العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Asabar 14 ga watan Shawwal 1435, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Agustus shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Wajhu Shaba Bainal Yahudiyyati wa Shi'a, wato fuskan kamanceceniya tsakanin Yahudawa da 'yan Shi'a. Gabanin Ramadan, a cikin Wajhu Shaba mun tsayu a nukta, wato ɗigo na 12, wanda muka ce i'aratul furuj, aron farji. Ina ji a nan ne muka kwana, shafi na 38, shafi na 38. Bayan mun yi magana kan mutu'a, abu muka ce ga 'yan Shi'a abun ya ma zanke mutu'a, ya koma ga mutum yana iya ba da aron matarsa shi ma ya ari na wani. Har sai muka karanto wata kissa wacce mai Kashful Asrar ya kawo, ya ce wata rana suna zaune a hauza, sai wasu matasa guda biyu suka shigo suna jayayya, ɗaya Ahlus Sunna, ɗaya rafidai. Sai ya ce, Imam ko ya sayyid, da Allah muna da tambaya ne, ma taqulu fil mut'a, mai zaka ce game da mut'a? Sai muka ce shi sayyid ɗin a lokacin sai ya farga, sai ce min ayyil biladi ant, daga wani gari kake? Sai wannan yaro ce min Mausil, ni daga Mausil ne. To dama mafi yawancin mazauna Mausil ɗin Ahlus Sunna ne. Sai ce anta sunniyun idan, kai Ahlus Sunna ne. Sai ce na'am. Sai ce to ku a wurin ku haram ne mutu'a, mu kuma a wurin mu halal ne. Sai ce to tunda abu ya zama a haka, ni ka gani nan matafiyi ne, kuma na shiga wani irin yanayin da ba zan iya juriya ba, da Allah ka bani arat ɗiyarka ni in yi mutu'a da ita. Muka ce fa hamlaqahu sayyid, sai sayyid ɗin ya banka masa harara, ya ce a'a, ni wanzan ne, ni nakan yi jarfa amma ni ba a yi mani, bai ma'ana ni zan yi mutu'a amma ni ba a yi da tawa. Muka ce saurayin nan ya fita ya dinga a shari'a yana cewa mutanen banza, kuna halatta amfani da 'ya'yayen wasu da sunan addini amma ba ku yadda a yi da naku, na ma bar Shi'a. Sai shi mai wancan littafi ya bisa yake ce mu da shi, ai kaga gaskiyar magana duk wasu riwayat da suka zo kan mutu'a ba haka abin yake ba. Ya fayyace masa, ya sake tsamar da shi daga duhun kai zuwa haske na imani. To za mu ci gaba da bitan inda Shi'a Rawafid suka yi gamayya da Yahudawa, shine ihlalul liwat, halatta liwat.
Za mu karanta wajhu shaba, sannan sai mu koma nassoshi daga cikin littafan Shi'a, mu ga irin yadda suka doge suka tsaya akan halaccin yin liwat. Mala ce la'natullahi ala yahud, Allah ka la'ani Yahudawa. Falaqad dallu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sirat. Haƙiƙa sun ɓace, suka ɓadda mutane da yawa, sannan suka ɓace daga barin tafarki daidaitacce. Wa dhalik, abin da ko yasa haka, bi ihlalil liwat, saboda halatta liwati baina banil jins, tsakankanin jinsi ɗaya, mace ta yi maɗigo misahaka, sannan namiji ya liwat. Fasayyarul adamiyya haiwana, sai suka mai da ɗan adam ya zama dabba, saboda dabba ce take wannan aiki. Wa hadha ma tatanada bihi ad-duwal al-gharbiyya, irin wannan shine abin da manyan ƙasashen yamma suke kiran ƙasashen duniya da a zo a yi. Har kar ku manta, Switzerland da Denmark da manyan ƙasashe England duk sun janye tallafin da suke baiwa Uganda, saboda Museveni ya ce duk mutumin da aka kama yana yin aikin mutanen Annabi Lot, to lallai yana iya fuskantar ɗaurin rai da rai. Sai suka ce to tallafin da ake baku an janye. Mu ma an mana barazana, Kamaru ma an musu barazana, Ghana duka an musu barazana. Suka ce dan wannan taimako na ku riƙe, ba musu. To suna kira zuwa ga waɗannan abubuwa, sannan suna ba shi mahimmanci. Min ibahatil liwat wal misahaqa, wato na halatta yin liwati da kuma maɗugo. Wa kaza ziwaj baina dhukur aw baina al-inas. Kana yana ɗaya daga cikin manya-manyan abin da manyan ƙasashen yamma suke kira zuwa ga, wato auratayya tsakanin namiji da namiji ɗan uwansa, ko kuma tsakanin mace da mace ‘yar uwarta. Wa hadha ma qarrarahu al-yahud fil protocolat. Wannan shine abin da Yahudawa suka tabbatar a cikin protocol, littafin da muka karanta shi. Haythu qalu, a inda suka ce sha'buna mu'minun mutadayyin, jama'ar mu muminai ne masu addini ne, walakin sai dai alaina an nushajji'a al-inhilal, ya zama wajibin mu inji Yahudawa mu ƙarfafi fitsara fil mujtama'at ghayr al-yahudiyya, a cikin mutanen da yake ba Yahudawa ba. Ma'ana mu mutanenmu muminai ne masu addini ne, amma abin da za mu yi mu ƙarfafi zinace-zinace da fasikanci tsakanin mutanen da yake ba Yahudawa ba. Faya'ummal fasadu wal kufr, sai ɓanna ta game da kuma kafirci. Wa tad'ufa ar-rawabit al-matinatu allati tu'tabar ahamma muqawwimat ash-shu'ub. Sannan wato ar-rawabit, alaƙa almatina mai ƙarfi, tad'uf za ta yi rauni, wacce ita ce ake ganin tana ɗaya daga cikin ginshiƙan abin da ke ƙulla zumunci tsakanin mutane. Za mu warware alaƙa, ya zanto alaƙa tsakanin wane da wane babu ita. Fayashula alaina saitaratu alaiha, idan banna ta yawa to mamayan waɗannan mutane zai yi mana sauƙi. Wa tawjihuha kaifa nurid, sannan mu karkatar da ita yadda muke so. Amma idan ɓanna bata yawaita ba, idan ba mu sanya mutane sun lalace ba, babu yadda za a yi mamaye su ya mana sauƙi. To wannan iyaka abin da malam ya tsakuro kenan a cikin protocolat bainal ma'kufatain, bi ma'ana in bracket. Sai ce wa laqad najahu bil fi'l, haƙiƙa a aikace Yahudawa sun yi nasara, Saboda ko da Turawan yamma suka zo suka mallaki wannan ƙasa, a lokacin da suka tashi barinta sun gadon ma da kudanci da arewaci kayayyakin gado guda biyu. Su kudanci sai aka bar su da tsafe-tsafe da sihirce-sihirce, mu kuma nan arewaci sai aka bar su da liwat, wanda yanzu kuma sai aka ce to yanzu kudancin ma ba su iya ba. Tsafe-tsafen shine cultism, sai aka shigo da shi yanzu aka ƙara da wancan abu da aka bar mana na liwati. Ya game duk ina ga wannan mushahad abu ne da ake ganinsa. Id sarat al-mujtama'at al-islamiyya, wato al'umman musulmai sun zame kai Allah dina fiha, kamar kai ka ce babu addini a cikinsu. Fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa amma shi'a, amma kaga rawafid, fala'amri, na rantse maka da rayuwata. Wannan ƙasam ne amma a wurin inda ahlin lugha, a wurin malaman lugha, ba wurin malaman fiqh ba. Muna fahimta? Hum ashaddu min dhalik min ulaik, su 'yan shi'a rawafid sun ma fi Yahudawa tsanani. Bihaythu za'amu, ta inda suka riya, annal liwata bin nisa, wayin liwati da mata mubah, halal ne, bi nassi shar, wai da nassin shari'a. فهذا طوسي يروي عن موسى عن الملك عن رجل. Ga Tusi nan yana rawaitowa daga Musa anil malak an rajul qal, ya ce sa'altu Abul Hasan ar-Rida alaihi salam, yarwi an Musa anil malik an rajul, wato yana rawaitowa daga Musa daga Malik an rajul, daga wani mutum wanda ba a san kowaye ba. Qala, ya ce sa'altu Abul Hasan ar-Rida, na tambayi Abul Hasan ar-Rida, yana ɗaya daga cikin a'imma na Shi'a, alaihi salam, an itiyani ar-rajul al-mar'ata min khalfiha fi duburiha. Menene hukuncin zuwa wa mace ta bayanta a bayanta? Kun san wani littafi da muka fara karanta nan, Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, a nan wani lokaci an yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan tambaya. Domin zuwa wa macen nau'i biyu ne, akwai zuwa ta baya a gaba, sannan akwai zuwa ta baya a baya. Ana fahimtar yaran? To a nan shi an tambayi Alhassanun Rida menene hukuncin zuwa wa mace ta baya a baya, ma'ana ta farji kenan ko ta dubura? Ta dubura. Faqal, sai shi Abul Hasan ya ce ahallatha ayatun min kitabillah, ai wata aya ce daga cikin littafin Allah ta halatta, ni ba ni ne na halatta ba. Fa qawlu Lutin alaihi salam, ga faɗin Annabi Lut nan yana cewa qala ya qaumi haula'i banati hunna atharu lakum. Annabi Lut ya ce ya ku mutane na, waɗannan ‘'ya'yaye na ne, su suka fi tsarkaka gare ku. Sai ya ce faqad alim, haƙiƙa shi Annabi Lut ya riga ya sani annahum la yuriduna alfarj, ba farji suke so ba. To tunda ko ba farji ake nema ba, kenan ina ne ake nema? Dubura. Wannan magana ta zo a cikin al-Istibsar. Unzur ila hadhihi alwaqaha, yi dubi kaga zuwa ga wannan fitsara. Wa fi hadha munafatun ma'a qawli Allah ta'ala fi kathirin min al-mawatin al-qur'aniyya. A cikin wannan magana akwai tunkuɗa, akwai koriya tsakanin wannan magana da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wurare da yawa daga cikin Alƙur'ani. Walau kanat halala, da wannan fitsarar ta kasance halaliya ce, lama sammaha Allahu bi asamin shatta, da Allah bai kira ta da sunaye daban-daban ba. Allah ya kira wannan fitsarar da sunaye daban-daban.
Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Annabi Lutu ya ce, shin wai ku kuna zuwa wa maza da sha'awar ku a madadin mata? Kai, lallai ku mutane ne maɓannata. Kaga ya kira su mai musrifun, maɓannata. Ashe da abu ne mai kyau da bai kira su maɓannata ba. Babu kuma wani annabin da zai kira wasu mutane maɓannata idan ba Allah bane subhanahu wata'ala ya riga ya kira su maɓannata. Ana fahimta? Wa qala, Allah subhanahu wata'ala ya ce: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. Shin za ku dinga zuwa wa alfahsha alhali kuna gani? A innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni nisa. Shin za ku dinga zuwa wa mazaje da sha'awar ku a madadin mata, koma baya ga mata? Bal antum qaumun tajhalun. Kai a'a, ko dai wasu mutane ne jahilai. Kaga ya kira su mutane mai jahilai. Wa qala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama' bima kanu yafsuqun. Lallai mu za mu saukar wa da wannan alƙarya wani azaba daga sama sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci. Kaga ya kira su mutane menene? Fasikai. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: atatuna dhukrana min al'alamin. Shin za ku dinga zuwa wa mazaje daga cikin talikai? Wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Sannan ku bar abinda Allah ya halitta maku na daga matayenku? Bal antum qaumun adun. Kai a'a, ku mutane ne masu ƙetare iyaka. Kaga ya kira su da sunaye daban-daban. Sannan wani wuri in ka koma, qala fama khatbukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. An aike mu zuwa ga mutane mujrimai. A samin shatta sunaye daban-daban. To inda a ce liwat ɗin nan aya ce a cikin Alkur'ani ta halatta wannan magana, babu fa yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya tubka da warwara, ya ce halal ne sannan kuma ya ce haram ne. An fahimci wannan? Ko kuma ya kira su a'a da sunaye daban-daban. Sai dai ta inda ya haramta ɗin kuma ta nan ne zai halatta, ko ta inda ya halatta ta nan ne zai haramta. Ba a harshen Ƙur'ani ba ne aka ce haram, to da kuma liwatin halal ne, to da ƙur'anin ne kuma zai sake zuwa ya halatta. Muna fahimta? Summa innaha, sannan wannan fitsarar, law kanat halala, da dai ka ce halaliya ce zuwa wa mata ta dubura kamar yadda rawafid 'yan shi'a suke yi, lama khasafa Allahu bi ashabiha al-ard, da Allah bai nitse ya juya ƙasa da ma'abutanta ba. Amma kaga ayoyi da yawa sun nuna mana cewa Allah subhanahu ta'ala faj'alna 'alayha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Allah sai da ya sanya wa alƙaryar alama, sannan kuma irin wannan ba abu bane wanda ya nisa ga azzalimai. Wa fil hadis, ya zo a cikin sunan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut, duk mutumin da kuka samu yana aiki irin aikin mutanen Annabi Lut, faqtulil fa'ila wal maf'ula bih, to ku kashe wanda yayi da wanda aka yi ma. Faqtulul fa'il Wal maf'ula bihi, ku kashe wanda yayi da wanda aka ma. To inda a ce liwat nan halali ne, da a faɗi irin wannan hukunci? Muna fahimta? Kenan bisa ga waɗannan ayoyi za mu fahimci liwati halal ne ko haram? Haramun ne. To sai mu koma nassoshi daga cikin littafan Shi'a, mu ji irin abin da suka rawaito na halaccin liwati a cikin littattafansu. Malam yake cewa inna itiyanan nisa'i fi adbarihin, zuwa wa mata ta baya, ta dubura, lam yaqul bihi illa shi'a, babu wanda ya ce wannan halal ne sai 'yan Shi'a, wa bizzat, musamman ma al-imamiyyatu lithna ashariyya, Shi'a al-imamiyya al-ithna ashariyya, waɗanda suka tafi akan suna da limaman nan guda 12, su sun tafi akan cewa liwat halali ne. Wa'alam, malaci to ka sani, anna jami'a sada, dukkanin wanda zaka ce sayyid, sayyid shugabawa ne, fi hauzatin Najf, a cikin hauza, taska, gidan ilimi na malaman Shi'a, wal hauzatil ukhra, da kuma wasu wuraren ma, bal wa fi kulli makan, kai ya ce a kowane wuri ma, yumarisuna hadha al-fi'l, suna jarraba wannan aiki. Don mutumin da za ga da kinkime mai rawani a ce yana zaune a hauza, majalisi na malamai na rawafid na 'yan Shi'a, za ka samu yana wannan aiki, saboda wai ya karanta wani nassi ne da yake bayanin ladansa. Muna fahimta? Ga riwaya nan, Tusi ya rawaito ana Abdul Malik, ana Abdul Malik, can da makaranto an Malik ba an Malik ba ne, an Abdul Malik ne. Ya ce sa'altu Abul Hasan Rida, na tambayi Abul Hasan, riwayar da muka karanto yanzu, menene hukuncin zuwa wa mace ta baya? Ya ce Allah ne ya halatta, ba ni ba ne. سألت أبا الحسن الرضا عليه السلام عن إتيان الرجل المرأة من خلفها في دبرها، فقال: أحلتها آية من كتاب الله، قول لوط عليه السلام: هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فقد علم أنهم لا يريدون الفرج. وأن مغانا تزوج الاستفسار. رواية تبيو: وروى الطوسي عن علي بن الحكم قال: سمعت صفوان يقول، ناجي صفوان يناشي، قلت للرضا عليه السلام، ناشي رضا، إن رجلا من مواليك، akwai wani mutum daga cikin bayinka, amarani an as'alak, ya umurce ni da in tambaye ka, an mas'alatin fahabak, yana so ya tambaye ka wata mas'ala amma sai ka masa kwarjini, sai ya ji tsoronka. Wastahya mink an yas'alak, sai ya ji kunyan ya tambaye ka. Qal, sai shi Safwan sai yake gaya wa Ar-Rida, Al-Hasan Ar-Rida, sai ya ce da shi: wa mahiya, wace mas'ala ce wannan? Qal: lirrajuli an ya'tiya imra'atahu fi duburiha, shin ya halatta wa mutum ya zo wa matarsa ta duburatta? Qal, wai sai Al-Hasan Rida ya ce: na'am, zalika la, in ya samu yayi haka ya halatta. Muna fahimta? Nassi na uku, an Abdullahi ibn Abi Ya'fur, an samu daga Abdullahi ibn Abi Ya'fur, qala, ya ce: sa'altu Aba Abdullahi alaihi salam an rajul, na tambayi Abu Abdullah game da mutum, ya'ti al-mar'ata min duburiha, menene hukuncin mutum ya je wa matarsa ta duburatta? Qal, sai ya ce: la ba's, babu laifi, amma sharaɗi kawai, idza radiyat, in har ta yadda. In ta yadda da wannan sabo na Allah, suna iya yi, su share ayar da ta ce haram ne, su aikata wannan aiki. Qult, sai shi wato Ibnu Abi Ya'fur sai ya ce: fa aina qaulullahi ta'ala, ina faɗin Allah da ya ce: fatuhunna min haisu amarakumullah, ku zo wa mata ta inda Allah ya umurce ku. Ta ina ne kenan? Ta farji gaba. Faqal, sai ce: hadha fi talabil walad, wannan inda kana neman yaro ne, In yaro kake nema ka zo mace ta ƙofa, amma in ba yaro kake nema ka zo ta window, ta taga. Ana fahimta? Fatlubul walad min haisu amarakumullah. To ku nemi 'ya'ya ta inda Allah ya ce ku neme su. Inna Allah ta'ala yaqul, Allah yana cewa nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matayenku gonakinku ne, ku zo wa gonukanku ta inda kuka so. Wannan magana ta zo a cikin al-Istibsar. Kaga ashe kenan shi ala imamiyya lisna ashariya sun tafi akan halaccin zuwa wa mata ta me? Ta dubura. To adilla akan haramcin wannan i'tiqadat, dalilai akan wannan mafhumi ne batil. Allah subhanahu ta'ala bayan ya kira waɗancan mutane da sunaye daban-daban, sai ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha. Mutane suna tambayanka game da al'ada da mafitatta da kuma wacce take al'ada. Qul huwa adha. Annabi ka ce fitar al'adan da inda al'adar ke fita, ka ce da mutane cuta ce. Fa'tazilu nisaa fil mahid. A lokacin da mata ke al'ada to ku ƙaurace masu. To mahallu shahid, abin da muke so mu nuna ana, idan da a ce ainihin zuwa wa mata ta dubura halal ne, Allah ba shi ya halicci matan ba? Ya san da duburan ko bai san da ita ba? Da sai ce ku ƙaurace wa gaba ku zo ta baya. Ba haka zai ce ba? Sai ce fa'tazilun nisa, matan ma ku ƙaurace musu gaba ɗaya a lokacin da suke al'ada. To ta ina ne aka samu halaccin zuwa wa mace ta baya? Malamai muna fahimta? Sannan malam yake cewa abin mamaki ni, in ji Husainul Mausawi rahmatullahi alai, ya ce ina da wani aboki, shi hujja ne a wurinsu, ana kiran shi Ahmad Alwa'ili. Yana cewa aini malam tun da na leƙa na ga wannan riwaya da take nuni akan halaccin zuwa wa mata ta dubura, ban sake sha'awan zuwa wa mata ta gaba ba. Kawai na koma saboda girman falala da neman lada, na koma ta dubura nake zuwa. Shi fa hujja ne a wurinsu. Muna fahimta? Malin sai kawo wata kasa, ya ce wata rana muna cikin hauza, wannan gida da suke kiran shi hauza, wato inda manyan sadat na 'yan shi'a ko rawafi suke taro. Akwai wani mutum ana kiran shi as-Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin al-Mausawi, sai ya zo ziyara Baghdad. Da ya zo ziyara Baghdad, sai labari ya iso mana cewa yana so ya zo ya haɗu da Imam Al-Kashif Al-Ghita, shi ma wani malami ne daga cikin malaman Shi'a. Hussein Sharafuddin, Abdul Hussein Sharafuddin ya zo zai haɗu da Al-Kashif Al-Ghita. Musamman a lokacin shi Abdul Hussein tauraron shi ya haska, don akwai wasu littafai da ya rubuta, al-muraja'at da al-ijtihad da an-nas. Don haka tauraron shi ya haska a wurin gamayyan 'yan shi'a rawafid a wannan lokaci. Don haka sai ya zama da cewa tunda shuhurar shi tana da girma, mutane suna ta sambarkan shauƙin su haɗu da shi. In ji Husainul Mausawi, muna zaune ga Abdul Hussein Sharafuddin, ga Al Kashif Ghita, gani ni kuma ina zaune, wa ana min al-hadirin, ni ina cikin waɗanda suke halacce. Sai ga wani yaro ya taso, tunda shi bai san Abdul Hussein Sharafuddin ba, wanda ya sani a Baghdad shine Al Kashif al-Ghita. Sai ya ce, ya sayyid, indi su'al, ina da tambaya, ina so in tambaye ka. Sai shi Al Kashif Ghita, tunda asalinsa mutum Baghdad ne kuma shi aka sani, sai ce to a'a, ka tambayi Abdul Hussein Sharafuddin domin zai girmama shi don baƙo ne ya sauka a wurinsa. Sai ce wajih su'alak ila Abdul Hussein, tambayi wannan tun daga shehi ya zo, to ba mai sauran ba da fatawa, Malik na Madina. Sai ce is'al ma badalak, tambayi abin da kake so.
Sai ce ni ɗin nan na kasance ina karatu a London, ina doctorate, amma har yanzu ma ziltu a'zab ghaira mutazawwij, ban gushe ba har yanzu ne goro ne, ba ni da mata. Wa uridu imra'atan tu'inuni hunak, amma ina fa da buƙatar matar da za ta agaza min a can. Sai ya naɗa magana, to ta agaje ka da wanke-wanke da wanki da guga da sutura ko me za ta maka? Sai shi Sharafuddin Abdul Hussein sai ya ce ta wannan abu ne mai sauƙi, ka je ka aure mana, tunda kana karatunka na doctorate PhD ka a London, ka je ka nemi wata mana kawai taimaka maka. Sai shi saurayi ya fahimci a Abdul Hussein Sharafuddin bai fahimci maganar ba. Sai ya ce to ai al'amarin ne, ji shi saurayin, yana da wahala mutum ya zauna yana baƙo da wata mata a wannan gari, ma'ana in dai aurenta zai yi tashi kenan yana da wahala, saboda ba mamaki akwai takalif da sauransu, nauyi da ɗawainiya. Sai shi Abdul Hussein Sharafuddin sai ya ce to in abin ya zama haka, ka je ka nemi wata mata mana yar. Sai tambaye shi, turidu an tatazawwaja imra'atan britaniya idan, shin kana so ka aure wata mata ce yar Birtaniya? Sai shi wannan saurayi ce qala ar-rajulu na'am, ya ce eh. Fa qala lahu Sharafuddin, sai Abdul Hussein Sharafuddin ya ce da shi hadha la yajuz, bai dace ka aure wata 'yar Birtaniya ba. Faziwaj bil yahudiyya aw an-nasraniyyati haram, aure da ba yahudiya ko da kirista haram ne. Faqala ar-rajul, sai wannan saurayi ya ce to kaifa asna'u idan, to ya zan yi, ni ne matafiyi ne, kuma zuwa nake, ina zuwa ne nan in zo in yi wata ɗaya hutu, sannan don rayuwa ta can, saboda ina fafutukan neman karatu. Faqala lahu Sayyid Sharafuddin, sai ya ce da shi ibhath an muslimatin muqimatin hunalik arabiyyatin aw hindiyyatin aw ayyi jinsiyatin ukhra bi sharti an takuna muslima. Yace to ka nemi ko ma wace ce mana, ko balarabiya ko ba Indiya, kai ko ma wace irin jinsi ce, in dai musulma ce, ka neme ta a wannan ƙasa ta London ka aura mana. Sai shi yaron ya sake juya ce dukka waɗannan abubuwa ayyuha sayyid muta'azzir, abu ne da ya ci tara ba zai yi ba, ba zan iya ba dan na nema na nema abu ya gagara. Faqala ar-rajul bahathtu kathiran falam ajid muslimatin muqimatin hunak tasluhu ihdahunna zawjatan li, babu wata mata da na nema musulma wacce take zaune a wannan wuri wacce ta cancancin aure ta ban samu ba. Wa hatta aradtu an atamatta'a falam ajid, kai har mutu'an nan ma da kuka ce da mu halal ce, na nemi wacce zan yi ma ban samu ba. Walaysa amami khiyarun imma zina wa imma ziwaj wa kilahuma muta'adhdhirun alai. Yanzu babu sauran abin da ya rage mani sai ɗayan abu biyu, ko dai in fada cikin zina ko kuma a'a wato in yi aure, kuma kowane daga cikinsu ba zan iya ba. Kaga dai ni ba zan iya zina ba, kuma auren ma ba zan iya ba, saboda ba ni da kuɗin da zan yi. Sai ya fara bayani, kaga zina abin da yasa ba zan iya yin ta ba saboda haramiya ce, amma ko aure shi abin da yasa ba zan iya ba shi ma ya ci tura saboda ɗawainiya, ba ni da ƙarfin da zan iya yi. Ni nakan zauna ne kusan shekara cikakkiya, sannan in dawo wata ɗaya hutu, sannan in koma. Ka bani fatawa ayyuha sayyid Abdul Hussein Sharafuddin, ya zan yi? Sai ya ɗan jage shi haka ya taɓa raunin shi. Sakata sayyidu Sharafuddin qalilan thumma qala, sai ya ɗan yi shiru kaɗan, sai ya ce inna wada'ak hadha muhrijun fi'lan, lalle wannan halin da kake ciki abu ne mai sarƙaƙiya ƙwarai, ka cancanci a duba yanayinka don ka faɗa wani irin yanayi na tashin hankali da fitina. Sai ce ala ayyati hal, kai ko dai ya ne Azkuru annani qara'tu riwayatan lil Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam. Zan iya tunawa a cikin karance-karance na karanto wata riwaya ta Imam al-Ja'far as-Sadiq. إذ جاءه رجل يسافر كثيرا ويتعذر عليه اصطحاب امرأته أو التمتع في البلد الذي يسافر إليه. Wani mutum ya zo ma Imam Ja'far as-Sadiq, mai yawan tafiya ne, ba kuma zai iya ɗaukan matarsa ya tafi da ita ba, yana kuma fama da irin abin da kai yanzu ka zo min da shi kana fama. Faƙala lahu Abu Abdullahi alaihi salam, sai Abu Abdullah Ja'far Sadiq sai ya ce da shi: idza taba bika safar, idan tafiya ta tsawaita da kai, a saurara, idza tala bika safar, idan tafiya ta tsawaita da kai, fa alayka bi nakhi dhakar, to ka auri maza. An fahimta kuwa? Abdul Hussein Sharafuddin ya ce ya karanci wannan riwaya ta Imamu Jafar as-Sadiq: idza tala alayka safar ko idza tala bika safar, in tafiya ta tsawaita maka, fa alayka bi nakhi dhakar, to ka je ka auri maza. Namiji ya taɓa auren namiji ne mana? Mace na auren mace? Yaro ai bai ɗaukan yaro, sai dai rungumanni mafaɗi. Muna fahimta? Sai shi bayan an gama, shi marubuci wannan littafi Hussein al-Mausawi rahmatullahi alai sai ce bayan an fito sai na je wurin Ayal Kashif al-Ghita, wanda asalin mazaunin Baghdad ne, wanda shi Abdul Hussein ya zo masa ziyara. Sai na ce: kai, wai wannan riwaya ko kai cikin karance karancen ka ka ganta kuwa? Sai ya ce: kai, share malamin, wannan riwayar ni ban ganta ba, shi dai ya faɗa ne saboda kawai kada mutuncin shi ya faɗi. A to ka ƙirƙiri abu ka jingina ka ce an ce kaza, kuma da rawaninka da gemunka, kuma kai sayyid ne a cikin mutane. Muna fahimta? To wannan fa ita ce Shi'a, waɗannan kuma su ne malaman Shi'a. Muna fahimta? Malai ci gaba da cewa kai, wata rana ضبط أحد السادة في الحوزة وهو يلوط بصبي أمرد من الدارسين في الحوزة. أن تبقى كام وني سيد malami daga cikin malaman rawafid na Shi'a a cikin wannan gida da suke shi alhauza, gangami magangama mahaɗa na malamai, yana luwaɗi da wani yaro matashi. Wasala al-khabaru ila asma'il kathirin, labarin ya zo wa kunnuwan mutane da yawa. Wa fil yawmi tali bainama kana as-sayyid al-musharu ilayhi yatamashsha fi ruwaq, da shi wannan malamin da aka kama yayi luwaɗin ya fito yana tafiya, iqtaraba minhu sayyidun akhar, sai wani sayyidin shi ma sai ya kusanto wurin shi ya ce: sayyid, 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 ya ga sayyidi. Ana fahimta? Shi wannan sayyadin na biyu da ya ga sayyadin na farko mai aika aika, shi ma labarin ya isa masa. Fa khatabahu bil fusha maziha, sai ya mishi magana da larabci tsantsa, yana mishi izgilanci, yace: sayyid, shugaba, ma taqulu fi darb al hilaq, me zaka ce a cikin bugun kaca? Muna fahimta? Me zaka ce a cikin bugun kaca? An fahimci yaran kuwa? Ma'ana me kenan? Na yawa, menene zaka ce game da luwaɗi? Fajabahu sayyidul awwal, sai shi sayyidi na farko mai aika aika sai ya bashi ansa bi mizahin ashad, da ainihin fitsara da ta bi tashi, qailan lahu bil fusha aidan, yace mashi da larabci shi ma: yustahsanu idkhalul hashafati faqat, ai ba laifi bane in dai kan azzakarin ne ya shiga cikin kacan, babu komai. Wa qahqaha lisnan, gaba ɗaya guda biyu sai aka tafa, aka yi dariya, aka kace, sannan aka rabu. To wannan fa ita ce Shi'a, waɗannan su ne malaman Shi'a. Muna fahimta? Shi wannan marubucin littafin ba duk da shi aka yi wannan tafiya.
Wai don karkace a wani abu ne ya zauna, a'a, da shi ne yana ɗaya daga cikin, wato kamar yadda alƙur'ani yake cewa menene, rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an, shi yana cikin tafiya. An fahimta? Ya ce har yanzu akwai wani sayyid da ya shahara da liwati a cikin malaman hauza. Wata ran sai ga wani yaro kyakkyawa, ɗa yake ga wani sayyadi, sai ce sayyid liman hadha sabi, wannan yaron matashi kyakkyawa na wane ne? Sai ce a huwa li, huwa ibni, ɗana ne, inji shi wancan sayyidin na biyu. Sai ce to ka kawo shi mana mu karantar da shi kaman ya zama malami kamar yadda ka zama. Sai shi wannan sayyidin na biyu ya ce ayyuhas safilul haqir, ya kai wulaƙantacce ƙasƙantacce, a turidu an atiyaka bihi litaf'ala bihi kaza wa kaza, so kake in kawo shi ka dinga turbuɗe shi kana rufewa? Muna fahimta? Malai ce to kai akwai as-sayyid Abbas ya yi yunkurin ya rubuta wani littafi Fada'ihul Hauza al-Ilmiyya fi Najf. Duk irin waɗannan abuwa scandals abuwa da suka faru da waɗannan da ake za ka sa rauni ka ce sayyadi, ka ce kaza, a ce kaza, duk ya yi ƙoƙarin tara waɗannan abubuwa ya rubuta ya sanya mu littafin Fada'ihul Hauza, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai sa littafin ya fita ba. Ya ce da date, da wanda aka yin, da wanda ya yin, da inda aka yin, da lokacin da aka yin, duka waɗannan malaman hauzan duka ya tattaro. To wannan in shine addini, malam, kana ga akwai wanda zai shige shi? Ana fahimta? Ba liwati ba, kai har sanya cross ma halal ne a wurin shi'a. Mutum ya sanya cross halali ne a wurin shi'a. Muna fahimta? To mu koma kan wacce. Abu na 14 daga cikin abin da Yahudawa suka yi gamayya da Rawafid, tafdilul a'immati ala al-anbiya, fifita a'imma akan annabawa. Imam a wurin 'yan shi'a ya fi kowane annabi da Allah ya aiko. Min daidanil yahud, yana daga cikin ta'ada irin ta Yahudawa, annahum yufaddiluna al-ahbara war ruhbana ala al-anbiya, suna fifita malamansu da masu bautansu akan annabawa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riƙi malumansu da kuma masu bautansu allola koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fassara annabi sallam hadhihi al-ayata fil hadith bi qawli, annabi ya fassara wannan aya a cikin hadisi da cewa فيما أخرجه الإمام أحمد والترمذي وابن جرير من طرق عن عدي بن حاتم. Cikin abin da Imamu Ahmad ya rawaito da Tirmizi da Ibn Jarir ta hanyoyi da yawa daga Adi ibn Hatim radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qara, annabi ya karanta wannan aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, Yahudawa sun riƙi malamansu da masu bautansu allola koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu Adi ibn Hatim, sai Adiyu ya ce da annabi alaihi salatu wassalam, innahum lam ya'buduhum ya Rasulallah, ai su Yahudawa ba su bauci waɗannan malaman nasu ba, ba bautansu suka yi ba. Muna fahimta? Faƙala lahu Rasulullah, sai annabi ya ce da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innahum harramu alaihimul halal wa halalu lahumul haram fattaba'uhum. Ai su waɗannan mutane sun haramta musu halal sannan suka halatta musu haram, su kuma mabiyan suka bi su akan haka. Fadhalika ibadatuhum iyyahum, to wannan ai ita ce bautar. Ba sai ka bauci mutum a'a ka mai sujjada ka mai ruku'i ba, a'a, in zai halatta maka haram ya haramta maka halal ka yadda ka bi shi a haka, to shi ya zama Allah, kai ka zama bawa. Fa hadha yuwaddihu lana mada iqtida'i al-yahudi bil ahbar. Wannan hadisin zai bayyana mana Zaƙewar ƙololuwan koyin Yahudawa da malamansu. Lidarajati annahum yuhilluna lahumul Muharram wa yuharrimuna lahumul halal. Ta yadda yake abun ya kai ga malamansu suna halatta musu haram, sannan kuma suna haramta musu halal. Wa amma shi'a, amma kaga rawafid, فمرتبة الإمام أعلى من مرتبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Matsayin Imam a wurin rawafid ya fi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In lam naqul, kai in ma ba mu ce ma bi annahu huwa Allah kama za'amu, idan ma ba mu ce a wurin 'yan Shi'a wato Imam shine Allah kamar yadda suke ikirari ba. Muna fahimta? Wato suna cewa, kun ga kamar nan misali, wannan ya kamata kowa ya same shi. Hoto ne, wasu mu ba su da shi a nan. Ya kamata ku samu Alhaji Muhammad, ya kowa ya buɗe Bluetooth. Yawa, ga Alhaji Harun, sai a tura masa. Kaga irin wannan shiga. Ya kamata ku buɗe Bluetooth. Na ya kamata ku buɗe Bluetooth sai a tura muku, kowa ya ɗauke shi. Muna fahimta, malamai? Wa amma shi'a, an ɗauka malam, fa martabatul Imam a'la min martabatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matsayin Imam a wurin rawafid ya fi matsayin annabi. Alisa in lam naqul bi annahu huwa Allah kama za'amu, kai in ba mu ce Imam shine Allah ba a wurin rawafid kamar da suke ikirari. Rawal Kulaini an Ja'far as-Sadiq annahu qala, Kulaini ya rawaito daga Ja'far as-Sadiq Abu Abdullah, wai ya ce: inni a'lamu ma fi samawati wal ard. Wai Abu Abdullah ya ce ni na san abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wa a'lamu ma fil jannati wa ma fil nar. Ni na san abin da ke cikin aljanna da abin da ke cikin wuta. Wa a'lamu ma kana wa ma yakun. Ni na san abin da ya faru, wanda ya kasance da wanda zai kasance. Waye rawaito wannan riwaya? Kulaini, a cikin wannan littafi Usulul Kafi. Wai daga wane ne? Ja'faru Sadiq. Fa bima tahkumu billahi alaik, fa bima tahkumu billahi alaik ala qa'il misli hadha alqawl. Do Allah, in na tambaye ka, mutumin da ya faɗi irin wannan magana, kai wani irin hukunci za ka yi masa? Wanda ya ce ya san abin da ke aljanna da wuta, ya san abin da ke sama da ƙasa, ya san abin da ya faru da wanda zai faru. Yanzu nan gidajenmu da muka bar, mun san abin da ke aukuwa wurin. Bil Islami wal iman, da musulunci da imani, an bi tauhidi wal ikhlas, koko da tauhidi da ikhlasi? Ayu'tamadu ala mithli hadha al qawl, shin za a dogara ne da irin wannan magana, am yu'tamad ala qawli Allah azza wa jal, koko za a yi dogaro ne da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala? Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: in kullu man fi samawati wal ard, babu wani abu da ke cikin sammai da ƙasa, illa ati rahmani abda, face sai ya zo wa mai rahawa yana bawa. Wa qal, ya ce subhanahu ta'ala: wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowane daga cikin mutane zai zo ma Allah shi ɗaya. Wa qala fi haqqin nabi, ya ce a cikin haƙƙin annabi sallam: walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da annabi ya ƙagi wata magana, sashin maganganu ya jingina mana, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama. Wa qala fi haqqil mala'ika, Allah ya ce a cikin haƙƙin mala'iku: wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, don mutumin da ya ce daga cikin su ni Allah ne koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, fa dhalika najzihi jahannam, wannan da sannu za mu sakan ya masa da wutar jahannama. Kadhalika najzi zalimin, hakan nan ne muke sakan ya wa mutane azzalimai. Kaga annabi sallam, Allah ya gargaɗe shi inda zai kage wata magana. Mala'ikun Allah, Allah ya gargaɗe su inda har za su ƙagi wata magana. To ina ga wani mutum daban koma bayan su?
Sannan mutumin da ya kirarin ya san gaibi, me malamai suka masa hukunci? Inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ard innahu alimun bi dhati sudur alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب وما يشعرون أيان يبعثون. Babu wanda ya san gaibi. Muna fahimta? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada, sai wanda aka yadda da shi daga cikin manzanni. To wani mutum ne zai ce ya san gaibi a yau? Wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi, lamma tuwfiya Uthman ibn Maz'un, a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa Usman ibn Maz'un rasuwa radiyallahu an, faqalat Ummul Ala, sai wata mata ana kiranta Ummul Ala radiyallahu anha, sai ta ce rahmatullahi alaika Abas Sa'ib, kai rahmar Allah ta tabbata a kanka ya kai Abu Sa'ib, fa shahadati alaik, wallahi shaidar da zan maka, laqad akramaka Allah, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya girmama ka. In ji Ummul Ala ta faɗi wannan. Faƙala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan an gama an lulluɓe shi, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ci, wa ma yudriki anna Allah qad akrama, ke mai waye sanar da ke cewa Allah ya karrama shi? Faqalat, sai ta ce, bi abi anta ya Rasulallah, faman yukrimuhu Allah, zan iya fansar da mahaifina saboda kai ya manzon Allah. To in har irin wannan mutum Usman ibn Maz'un Allah bai karrama shi ba, to wane ne Allah zai karrama? Faqal, sai annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi laqad ja'ahu al-yaqin, haƙiƙa wannan bawan Allah mutuwa ta riga ta zo masa. Wallahi inni la arju lahu al-khair, ni ɗin nan ina kwaɗayin masa alkhairi, ina fatan ya haɗu da alkhairi. Wallahi ina rantse maki da Allah ya ke Ummul Ala, ma adri wa ana rasulullahi ma yuf'alu bi, ni a matsayina na manzon Allah ban san abin da Allah zai yi da Usman ibn Maz'un ba. To sai wani ya ce maka ya san abin da ya faru da wanda zai faru, annabi kuma ce ni ɗin nan gashi ba mu riga mun kai shi ba, yadda Allah zai yi da shi wallahi ban sani ba. To da wanda ya faɗi wannan magana na cewa bai san yadda za a yi da wannan ba, da wanda ya ce ya san abin da ya faru da wanda zai faru, kai in an kawo maka alƙalanci cikin su wane ne ya fi wani? Wanda ya ce ya san abin da zai faru. To in ko ya fi wannan, kaga shi wa wannan annabi ne, shi ko wancan imam ne a wurin yan shi'a. To tsakanin annabi da imam wa ya fi wani? Kuna fahimta malamai? Fanzur idza kana an-nabiyyu la yadri ma yuf'alu bih, duba kaga idan annabi ya kasance bai san yadda za a yi da Usman ibn Maz'un ba radiyallahu an, fa kaifa bi ghairihi minan nas, to me kake tsammanin waninsa daga cikin mutane? Wa hadhihi suratun sujudiyyatun min ash-shi'iyya, ga wani hoto na daga wata 'yar shi'a 'yan rawafid tijaha imamiha, ta fuskanci imam ɗinta ijlalallah, tana yi masa ruku'i, gashi nan muna kallo. Ba da wafatihi bisinin, bayan mutuwarsa da shekaru da yawa. Muna fahimta? To za mu koma wani littafi wanda wane ne ya rubuta ne ma? As-Sayyid Ar-Rida, wai madha qala Aliyun an akhir zaman. Za mu ɗauko As-Sayyid Ali Ashur ya rubuta wannan littafi, za mu karanto wani ɗan nassi kaɗan daga ciki wanda ke nuna falallan wato ainihin imam akan duk wani annabi da Allah zai aiko. Mun taɓa karantowa, babu laifin maimaita. Wai imam yana cewa wa inna liyal karrata ba'da al-karrati war-raj'ata ba'da ar-raj'a, ni ina da dawowa bayan dawowa, idan na mutu zan tafi zan dawo. Wa ana sahibur raja'ati wal karrat, Ni ne ma'abocin dawowa da tafiya. Wa sahibu saulati wan niqamat, ni ne ma'abocin azaba da kuma yaƙoƙi. Wa daulatil ajibat, ni ne ma'abocin ba da daula ga mabiyana. Wa ana qarnun min hadid, ni wani ƙaho ne amma na ƙarfe, ba na tsoka ko ƙashi ba. Wa ana Abdullahi wa akhu rasulillah, ni bawan Allah ne kuma ɗan uwa nake ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ana aminullahi wa khazinu, ni ne ainihin amintaccen Allah kuma mai riƙe da taskar Allah. Wa aibatu sirrihi wa hijabihi wa wajhi, ni ne tsantsan sirrin Allah, ni ne hijabinsa, ni ne fuskar Allah. Ana fahimta malamai? Wa siratuhu wa mizanu, ni ne siratin Allah, ni ne ma'auninsa. Wa ana alhashiru ila Allah, ni ne zan tarkata mutane zuwa ga Allah. Wa ana kalimatullahi allati yujma'u biha almutafarraq, ni ne kalimar Allah da ake haɗa rababban abu da ita. Wa yufarraqu biha almujtama, sannan kuma a rarraba abin da ya haɗu da wannan kalma. Imam ne ke wannan magana fa, bizat ma Aliyu. Wa ana asma'ullahi alhusna, kai ni ne tsarkakan sunaye na Allah. Wa amsaluhu al-ulya, duk wani misali mai girma na Allah ni ne shi. Wa ayatuhu al-kubra, ni ne mafi girman ayoyin Allah manya. Wa ana sahibul jannati wan nar, ni ne ma'abucin aljanna da wuta. Wane ne yake da aljanna da wuta malai? Uskinu ahlal jannati aljanna wa uskinu ahlan nari nar. Zan shigar da 'yan aljanna aljanna, zan shigar da 'yan wuta wuta. Wa ilayya tazwiju ahli aljanna, ni ne zan aurar da ma'abuta aljanna. Wa ilayya azabu ahli nar, ni ne zan azabtar da 'yan wuta. Wa ilayya iyabul khalqi jami'a, ni ne makomar bayi gaba ɗaya take a wurina. Wa ana al-iyab, kai ni ne ma komawan ma, alladhi ya'ubu ilaihi kullu shay'in ba'da al-qada, wanda komai gaba ɗaya zai tarkatu ya koma wurinsa bayan an gama alƙalanci. Wa ilayya hisabul khalqi jami'a, ni ne zan yi wa bayi hisabi ɗaya bayan ɗaya. Wa ana sahibul hanat, ni ne ma'abocin raɗaɗi da azaba da bala'o'a. Wa ana al-mu'adhdhinu ala al-a'raf, ni ne zan je in kira mutanen a'raf waɗanda ayyukansu na abin nan kyakkyawa da ainihin mummuna ya daidai. Wa ana barizu shams, ni ne zan fito da rana. Wa ana dabbatul ard, kai ni ne ma dabban nan da za ta fito daga cikin ƙasa. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina. To wannan dabban ma ni ne ita. Wa ana qasimun nar, ni zan raba ma 'yan wuta wuta. Wa ana khazinul jinan, ni ne mai tsaron aljanna. Wa ana sahibul a'raf, ni ne ma'abocin a'rafi. Wa ana amirul mu'minin, ni ne shugaban mu'minai. Wa yasubul muttaqin, jagoran masu tsoron Allah. Wa ayatus sabiqin, aya alama ta magabata. Wa lisanun natiqin, kai ni ne ainihin harce na masu magana. Wa khatamul wasiyyin, ni ne cikamakin wasiyye gaba ɗaya. Wa warisun nabiyyin, ni ne magajin annabawa. Wa khalifatu rabbil alamin, ni ne khalifan Allah a doron ƙasa. Wa siratu rabbil mustaqim, kai ni ne hanyar Allah madaidaiciya. Wa fistatu, ni ne ma shimfiɗar Allah ma. Muna fahimta? Wal hujjatu ala ahli samawati wal ardin, ni ne hujja akan ma'abuta sama da ƙasa. Wa ma fihima wa ma bainahuma, da abin da ke cikin su da abin da ke tsakanin su. Wa ana alladhi ihtajja Allahu bi alaikum, ni ne wanda Allah zai kafa muku hujja da ni akan Quran alqiyama. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i. To wai Imam shine zai yi wannan, shi zai maka shaida. Ana fahimta? Wa ana shahidu yawmaddin, ni ne mai shaida akan kowa ran alqiyama. Wa ana alladhi allamtu ilmal manaya, wa ana alladhi allamtu ilmal manaya, ni ne wanda aka sanar da ni ilimi na mutuwa, wal balaya da bala'o'i, wal qadaya da hukunce hukunce, wa fasl al khitab wal ansab, ni ne aka sanar da ni iya magana da tantance ta da kuma sanin ainihin kowa da kowa. Wa ana sahibul asa wal misam, ni ne ma'abocin sanda, ni ne kuma ma'abocin rabo.
Wa ana alladhi sukhirat li as-sahabu war-ra'd, ni ne wanda aka huwace wa tsawa da girgije, ina kada shi inda na ga dama, kuma umarci tsawa ta yi raɗaɗi a sanda ta ga dama. Wal barqu wal dhulam wal anwar wal riyah wal jibalu wal biharu wan nujum wash shamsu wal qamar, ni ne wanda aka huwace wa ainihin walƙiya da duhu da haske da iska da duwatsu da teku da ainihin taurari da rana da wata, duk suna ƙarƙashin iko na ne. Wa ana allazi ahlaktu adan wa samud, ni ne na halakar da adawa da samudawa. Wa ashabar ras, da ma'abuta ras, mutanen annabi shu'aib. Wa qurunan baina zalika kathira, ni ne na halakar da alƙaryu tsakankanin waɗannan masu tarin yawa. Duk wannan aikin wane ne yayi? To wannan fa ita ce shi'ar, kuma wannan su ne malaman shi'a. Za mu rasa aya nan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.